Agogo a hannun biri, birga ko duba lokaci, wanne yake aiki da shi?
A shi biri so ake kwaikwayi dan adam ko?
Eh.
In aka samar hula, aka samar riga, aka samar wando, ai da gani ka san samar aka yi, ba shi ya sa ba.
An ce ne gwamna a Kano ba shi da kowa, an turo sako.
To, shi ko Allah
An ce yau ma da za a tare shi sai da aka yi shela, aka kaɗa ƙararrawa kwana da kwanaki, aka ce ciyamomi dan Allah su daure su fito da mutane.
An tare shi?
Eh, an tare shi aka ce.
Barka arziki, kaji an tare shi. To ai kaga. Ai dama an kace ai maka abu aka yi maka, to tabbata gari naka ne kenan. Ai kaga mazance Kabiru. Ya ce a tare shi kuma kace an tare shi ko Allah ya saka mutanen Kano da alkhairi.
Ina matsayin soyayya da aka siya da kuɗi, Alhaji Garba?
Kaga tun ba je ko ina ba Abba ya kira an ansa. Abba na kowa, Abba gida gida dan gwamna.
Amma ina matsayin soyayya da aka siya da kuɗi?
Abba gwamna dan gwamnoni. To abin da aka saya da kuɗi baya daraja, gidan ka saya ba saya kai ba?
Eh.
Kabiru.
Na'am.
Ai kaga ko aure yanzu biyan sadaki ake yi, ba gaibu ba ne, ba gangan ba ne ko?
Alhaji Garba, kare na murna rana ta faɗa a yau, gobe idan gari ya waye wata za ta fito.
To, ai ina munna rana ta faɗi ne dan na cinye ranar ko?
Eh.
Tunda na samu dama na samu ranar goban ta wace, ai kaga gobe ban isa da ita ba ko? Amma yau dai tunda na samu yau, ai na cinye ranar yau. Kuma Allah na tuba Kabiru, ita duniyar nan ai akwai ranar da ba taka ba ko? Dole za ta zo.
Amma ba ka tsammanin idan kun bar dutse a hanya lokaci zai koya muku motsi?
In mun ga dutse a hanya ba mu gan shi ba ne. In muka gan shi za mu ɗauke shi. Ai ɗauke dutse a hanya ibada ne. Mu ko yayan ibada ne. Ibada muke yi.
An ce jallo butan malam kanta na ƙasa ba ta zuba da ruwa. To idan zai ɗaura alwala za a yi?
A zama mushriki ake na mai wannan ma yayi sallah?
Eh.
Kabiru. Idan za ka ɗaga butar ka tafi zuba da ruwa da ruwa a ciki, ai baka yi sallah ba, Allah ba baya son sallar ka.
Ai jam'iyyar ADC ta ce duk wani kulle kulle makarkashiya da kuke kulla mata ta gano ku.
Ta gano mu.
Ta kuma ce za ta fara buɗe ofisoshi a ƙasashen waje domin duniya ta san irin cin zalin da ake mata.
Ai yawancin su ma ƙasashen wajen za su gudu, ba su da gaskiya. Duk gudu za su yi, ba wani ofis za su buɗe ba, gurin gudu za su buɗe.
Kai na baba.
Wannan abin da suke yi bai suke kawai don mutane su kallace su su tausaya musu.
Garba Kore ya ce masu gigiwa da magagi bana dai miyar su ba magi, kuma saura kaɗan a buga musu gangi mai zogi, su ci gaba da alkafura da jira da kankara har lokacin da APC za ta nasara, wanda ƙaura shi ma gashi a yanzu zai ƙaura gidan da babu asara, wato gwamnan Bauchi kenan.
To godiya muke ta musamman musamman ga mai girma gwamnan Bauchi, wadda a yanzu maganar da muke muna sa rai da ikon Allah shi ma zai cika gwamnoni 32 a Najeriya a jam'iyyar APC don tunkara babban zaɓe na ƙasa. Wannan abin alfahari ne, abin a gode wa Allah ne, abin mu kallaci abin da mu yi Allah godiya, mu ƙara gode wa Ubangijinmu.
Alhaji Garba shi ma zai zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa kenan.
Ita Kabiru, ita duniya farabawa aka yi, aka bai kangararru, aka bai wa nagari, ko? Kangararru suka ce ba za mu yi zaka ba, mutanen arziki suka ce za mu yi zaka, za mu yi azumi, za mu fita haji, sannan kuma za mu kyautata wa al'umma, makota da yan uwa da abokan arziki.
Amma Alhaji Garba ba a ce yayi noma da tsambare ba, shi da ya daɗe yana kirarin ba shi ba APC.
Ya yi kyawun ƙarshe kenan. Ai ba ni ba wani ba tana nufin har abada ba ne ai. Duk ɗan adadin da kaji ya ce ba ni ba wani, ransa ne ya ɓaci, in aka hirya su sai yafe masa kuma su koma tare. Haka duniya take, Kabiru.
To amma Alhaji Garba, kar ka manta nika ko yayi laushi sai an yi masa tankaɗe.
Eh, ana tankaɗen ne don a tabbatar da laushinsa. Shi kuma tsakin kansa wani lokacin ma shi ake ruɗa kuma shi ake tuka, sai ka ji to yayi daɗi, Kabiru.
Yana kallon ba hanyar tsira a tare da shi sai ya koma cikin kun APC.
Al'umma sai yake nema makoma. Ai kwamituttuka yi guda biyar. Yan majalisu ya yi kwamati, ya ce ku je ku duba. Shugabannin jam'iyya ya yi kwamati, ya ce ku je ku duba. Kwamishinoni ya yi kwamati, ya ce ku je ku duba. Yan majalisar jiha yi kwamati a kansu, ya ce ku je ku duba. Manya-manyan dattawan jam'iyya kokas ya ce kwamati a kansu, ya ce ku je ku duba. Kwamati guda biyar ya yi, ya ce ku zo min da sako mai kyau, ku zo min rahoto. Rahoton kuma muna da tabbaci bai canza ba. Kowa irin da ya kawo da na kowa. To ai nasara ce wannan.
Kana nufin yaron da ya iya wanke hannu da shi manya suke cin abinci a kwano?
To Kabiru, an gaya ma shi ba shi da hankali, su mutanen su ba su da hankali, za su yi ga jam'iyyar da babu ita. Yan jam'iyya sun taru akan igiyar ruwa suna zato wannan yana kiran Habu, wannan yana kiran Habu, wa zai fidda wani? Ayan kaji mutanen da suke ruwa suna kiran Habu, to kai in ka iya ruwan karkarabe su za kashe ka. To mu je Zamfara.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda naka, ka san an ce ya zama naka.
Eh, Dauda nawa ne yanzu ai.
Ya lashe kyautar gwarzon gwamna na shekara a birnin London. Ana haka kuma gwamnan ya amince a biya tsofaffin ma'aikata haƙƙinsu karo na biyu zuwa shekara ta 2025.
A duk wannan ita jam'iyyar APC in dai ya rabu Tinubu, Tinubu zai ce ka je ka sauke haƙƙin dattawa. Ka je ka sauke haƙƙin tsofaffin ma'aikata ka biya mutane. Ai dimokuraɗiyya ake, Kabiru.
Kowa ya fito yi ra'ayinsa a Najeriya, amma mu ma ra'ayinmu cikakke ne. Wannan abu da aka bai Dauda a Ingila, ai ya cika, ya dace, ya cancanta. Lokaci ne yayi. Mu abin da muka yarda da shi, duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, kuma duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, a yi mar adalci. Ba ka ɗaukar mutum haka kawai ka ce ba ka son sa kawai dan baya ra'ayinka. Wannan babban kuskure ne. Mutanen Zamfara dai ga ɗan nan ya zama mutum. Duk abin da za ku yi yanzu, godiya za mu ta musamman ga shi mai girma Abdulaziz Yari a ƙoƙarin da yake yi na zaburar da mutanen Zamfara a tabbatar da tsaro da kuma wannan tafiya. Ai kaga matasan Zamfara sun fara fito na fito da masu laifi, ko baka gani ba? A gudu tare a tsira tare, kowa ya kare mutuncinsa, a zo a zauna lafiya, shi ne demokuraɗiyya, Kabiru.
To a nan kuma har da Ashariya ya ce ba wanda ya isa ya zo ya musu takara a cikin jam'iyyar ADC, in ji dai Mejika Ciku, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a cikin jam'iyyar.
Ai na ji har yana kunduma ahiyar ma, yana ɗura ahiyar. Na ce to wannan ina ya iya ahiyar haka? Ya ce sai sun ci kaza kaza, ko ba haka ya ce ba ne?
Haka ya ce, Alhaji Garba.
To ai kaga, ai idan ka kallaci abin da yake faruwa a yanzu. Ko ba komai kasuwar buƙata ce ta haɗa mutane. Sunan sun ce shugaban ƙasa Tinubu kasuwar buƙata ce ta sa ake karɓar gwamnoni. Su kuma me ya haɗa su oho, me suka tafi oho, me suke so su yi oho. Ƙarya dai da suke yi da Najeriya, Najeriya tana cikin wani hali da su aka saka ta. Duk cikin zuba wanda zai wanke kansa ya kare kansa a gun talakan Najeriya. Ɗaya ne dai da ɗaya an fara gyaɗa. Abu ɗaya ne.
Amma Alhaji Garba, wancan tsohon ɗan takara wa ma ya san shi banda a yanzu?
Wa ya gaya maka jam'iyyarsa ce fa shi ya takara a ciki, dan yanzu kun shigo an shigo za a yi marashin kunya, ba zai kare mutuncinsa ba a nan Kano. Baka ji Malam Ibrahim Kalin abin da ya faɗa ba ne?
Me ya ce na baba?
Ya ce ai yanzu shi ya ce ni ne ɗan takarar gwamna a Kano kuma muna goyon bayansa. Ba wanda zai zo ya ce da shi zai hana yi takara. Malam Ibrahim Kalin shi ne ɗan takarar gwamna a jihar Kano, shi kuma wannan shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. In jam'iyyar ADC ma ta tsira, domin masu lalata ta sun shigo suna ta karya doka. Ka san su ba su da aiki banda karya doka.
Mai yawan bacci an ce a lokuta da dama yakan rasa mafarkinsa.
Aka ce, to amma dai duk mutumin da zai karya doka zai gamu da aran gama, zai aran gama da doka. Mu mun gaya musu duk abin da za su yi na siyasa su dinga kiyaye wa doka. So su ce suke Najeriya kamar tasu da su kaɗai.
So da yake kana magana doka, ga labari a nan.
To ya labarin yake?
An ce muddin ADC ta gudanar da babban taronta na ƙasa ta yi a banza, ya kamata jihar Zamfara ta zama gargaɗi a gare su. In